لقد لامني في حب ليلى أقاربي، أبي وابن عمي وابن خالي وخالية، يقولون ليلى أهل بيت عداوة بنفسي ليلى من عدو.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, wa ba'du. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, yau ma kuna tare da mu cikin fassarar littafin Diwanin Majnun Laila, inda muka tsaya a ƙarshen waƙa ta 8, za mu tashi farkon waƙa ta 9, wanda shine karatu na 12 insha Allah. Sunan waƙar Atubu Ilaika ya Rahman, ina tuba gare ka ya Allah, sunanta kenan. Ma'ana Majnun Laila yana tuba bisa abubuwan da suka gabata waɗanda ya aikata. To, falamma sami'a, kafin shiga waƙar akwai bayani. Bayanin shine falamma sami'a abuhu hadil abiyata, sadda babansa ya ji waɗancan baitoci da suka gabata, akhadha biyadihi, sai ya riko da hannun Majnun Laila. Da baban Majnun Laila ya ji baitocin da suka gabata, sai ya riƙe hannunsa. Ila mahfilin minan nasi, zuwa wajen wani taro na mutane, sai ya tafi da shi. Fas'alahum, sai shi baban Majnun Laila ya roki mutanen nan, ay yad'ullaha ta'ala, cewa su roki Allah ta'ala lahu ga Majnun Laila bil faraji, domin Allah ya yi Majnun Laila wannan hali da yake ciki. Falamma akhadha an-nasu fi du'ai, sai mutanen suka amsa suka ce to, sai suka fara addu'a. To suna fara addu'a an sha'a ya kulu, kawai sai shi Majnun Laila da sun fara addu'a sai fara shi ma kirkirar waƙarsa. Yana cewa zakartuki wal hajiju lahum dajiju bi makkata wal qulubu laha wajibu. Yace zakartuki ya Laila, na tuno ki, na kuma ambace ki, wal hajiju, sadda alhazai, lahum dajiju, suke da kururuwa, suke ta ihu, ma'ana wai daga muryar da suke suna addu'a, shi a gurinsa wannan ihu ne. Yace to sadda suke yin ihun ne kuma a lokacin na tuno ki ne kuma ina ambata ki ne. Bi makkata, a Makka, wal qulubu, zukata, laha wajibu, tana da araurawa. Kalmar wajibu shine wato raurawan zuciya wanda hakan yake fitowa zahiri har a gane shi. Akwai wajifu, akwai wajibu. Idan an ce wajibu wanda aka faɗa nan kenan, raurawan zuciya wanda damuwa ya kawo shi. Wajifu mai fa'un a ƙarshe, raurawan zuciya wanda farin ciki ya kawo shi. Sai ce faƙultu, sai na ce, wa nahnu fi baladin haramin, a lokacin muna cikin wannan gari mai alfarma shine Makka. Bihi wallahi akhlasatil qulubu, bihi saboda shine, wallahi na rantse da Allah, akhlasatil qulubu, zukata suka yi ikhlasi, suka tsantsance soyayya su ga shi shi kadai. To abin da yake cewa shine atubu ilaika, wato ina cewa in ji Majnun Laila, ina tuba zuwa gare ka ya Rahmanu, ya kai mai faffaɗan kyautatawa. Mimma amiltu, ina tuba daga duk abin da na aikata, domin faqad tazaharatiz zunubu, domin zunubai sun yi cinkoso, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, zunubai sun manya yawa ya Allah, da haka ina tuba. Fa amma min hawa Laila, amma game da san Laila, wa tarki ziyarataha, da cewar na bar ziyarata, fa inni la atubu. To in har laifi ne wannan, to ya Allah bana tuba daga wannan laifi. Wato abin da yake cewa shine, ya Allah, duk abin da na taɓa yi wanda yake ba daidai ba, Allah ina neman ka yafe mu. A Makka fa yake wannan roƙon Allah. Sai ce amma idan har soyayyar da nake yi wa Laila da ziyarar da nake zuwa gurin Laila, in har waɗannan abubuwa su ma laifi ne, ya Ubangiji ka shaida wannan laifin ban tuba ba, kar ka karɓi tuba na, ba ma na tuba. Sai ce wa kaifa, ta yaya ma za na tuba? Wa inda ha qalbi rahinun, wa inda ha qalbi, bayan a gurin Laila ne kalbi zuciya na yake rahinun, ɗaurarre, an ɗaure shi a wajen Laila, to kuma ta yaya za a iya tuba? Sai ce to wannan wa kaifan ci ga masa shine atubu ilaika. Wa kaifa atubu ilaika minha, ta ya za a yi na tuba ga biran Laila na taho gurinka ya Ubangiji? Ya za a yi na bar Laila na taho gare ka ya Allah?
Au unibu, ko ya za a yi na mai da lamari na gare ka bayan zuciyata tana gurin ta ɗaure. Wato a nan har abin da yake kama da sola adab ga shari'a yake yi, domin cewar da yayi, duk da an yi masa hukuncin majnun, cewar da yayi zuciyata tana ɗaure a gurin Laila, to ya Ubangiji, ta maya za a yi na iya tuba na barta na dawo wurinka? Ma'ana yana nufin ai ba ma zai yiwu ba tunda zuciyata tana can. To wannan shine waƙa ta ƙunshi baiti 5, shine ƙarshen karatunmu na 12. Insha Allahu a karatunmu na gaba, wanda zai zamo waƙa ta 10 kuma farkon zai zama waƙa ta 10 kuma karatun 13, insha Allahu ta'ala za a ji mu da ci gaban abin da yake gudana tsakaninsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.